اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Da kan karatu muna shafa, muna cikin ismi na uku, za mu shiga fasali na 16, wato fasalin da zai mana magana wato isma na mala'iku. Shin zai yiwu a haɗa rayuwarmu mu banu Adam da rayuwar mala'iku? Sannan mu ɗin, yadda malam ya haɗa ya gwada ya yi karatu akan rayuwarmu da annabawa da kuma inda muke da alaƙa da su wajen sabon Allah ko kuma inda muka rabu, to shin su ma mala'iku tuna da halittun Allah ne? Abin da ya sa har hankalin malam ya ɗauki zuwa ga wannan shine ganin cewa su ma mala'iku ai suna bautan Allah. To shin a bautan Allah su kuma, sannan su ma da mala'iku ai akwai manzanni a cikinsu. Ba wai duka annabawan Allah suke manzanni ba, yadda mu ma mutane ba duka mu muke manzanni ba. Allah ya zaɓi wanda yake so a cikin mu. Ya haliqullahu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ya halicci mutane, ya halicci dabbobi, ya halicci duwatsu, ya halicci itatuwa, ya halicci gasu daban-daban. Duk ilimin mai ilimi ko ina ya kai wajen sanin halittar Allah, to abin da ya yi ya sani ne zai sani, ko me mutum ya kai mutuƙa da zurfinsa, domin Allah ya riga ya gama abin, ya ce wa ya khaliqu ma la ta'lamuna, ya halicci abin da ba ku san shi ba, ba za ku san shi ba. To saboda haka kaga su Nasara, Turawa suna da himma ƙwarai wajen abin da ya shafi binciken duniya. Sun kai wajen da mutane ma wanda ba layin suke ba, ba su san meye iyakacin bincikensu ba. Sai dai kawai mai karatu ya zama layin da kake ka bi layin, to zaka ji kai karo da su a inda baka zaci sun kai wajen ba. To amma duk da haka, da wannan himma nasu, Allah kuma shi ya riga ya ba su ko ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Allah ya ce in dai duniya ne, to an ba bature, nasara an ba su wannan. In dai duniya ne, an ba su wannan. To saboda haka duk ƙoƙarin su, amma abin da ya kai gaban su gama fahimtar kaf halittar Allah, wannan ba zai yi ba. Ko rayuwar mu haɗa da dabbobi ba, ko ya haɗa da ita, ko ya haɗa da ƙasa haka. Abin da yasa ya ɗauko mala'iku, tare da ba ma ganin su, ba mu san su ba, mun dai imani akwai su. Shi mala'ika Jibrilu alaihi salam, a wajenmu musamman mu musulmi, a wajenmu mu musamman mu musulmi, ya zama kaman ɗan gida, tare da ba mu san shi ba. Kowa a cikin mu nan insha Allah zai wahala ya ce a rayuwarsa bai taɓa kaddara kila ya mala'ika Jibril yake ba, saboda yawan danganta shi da manzon Allah, har ya zama da sai muna ganin kamar mun san shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya azurta su a cikin su suka yi ru'ya da shi, ba wanda zai ce ya ce ya ga Annabi kuma a ce masa haka Annabi yake, amma dai ga Annabi. To ka gyara addinin ka, ai dai ka more, ka dai gyara addinin ka, ba haka ya kamata ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai malam ya ɗauko mala'iku, ganin cewa ai su ma suna ibada, kuma a mala'iku akwai manzanni. Mala'ika Jibrilu manzo ne, mala'ika Mika'ilu manzo ne, mala'ika Azra'ilu manzo ne, mala'ika Israfilu manzo ne, mala'ika Maliku manzo ne, mala'ika Ridwanu manzo ne. Akwai mala'iku da yawa. Ma'anan manzo, akan aike su a sa su wasu hidima. Wasu mala'ikun ba haka suke ba. Kamar misali, su mala'ikun fa, da yake al'amarin Allah, su ba ta hanyar wato kusanta ake halittarsu ba. An fahimta da kyau? Ba wai suna kusantar juna suna da iyali yafa irin namu. Su kawai mu ma ɗin daga al'amarin Allah kun fai kun, amma su Allah ya so abu kaza a halicci.